Da Sheikh Ahmad Tijjani Ibn Murad Sheikh Al Bauchi yana fassara, da sai Muhammad Jamal Ibn Maulana Sheikh Bello Jallaki da kuma da Musulmi.
Salatu annabi goma goma. Amin. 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 Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك إن في ذلك لآية لمن خاف عذاب الآخرة. ذلك يوم مجموع له الناس وذلك يوم مشهود. An gama kissoshi kenan, an yi na tun farkon sura, annabi Nuhu, annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ibrahim, Annabi Ludu, Annabi Shu'aibu. To an yi Annabi Musa kuma, to yanzu an ana karkare sura ta zo ƙarshe kenan. Za a sa wata karantar a baya da ba da samarinsa. Kamar yadda muka hutu a baya cewa amma da zai fi zai shi lamma ja rabbi wa zan mutum wa za ka bi za ka bi za ka bi alimun shadid, cewa fa irin kamun da Allah ya yi wa mutanen annabi Nuhu, irin kamun da Allah ya yi wa mutanen annabi Hudu, irin kamun da Allah ya yi wa mutanen Annabi Salihu, irin kamun da Allah ya yi mutanen Annabi Ibrahim, irin kamun da Allah ya yi mutanen annabi Lutu, irin kamun da Allah ya yi mutanen irin mutanen Annabi Shu'aibu, to haka fa Allah yake yi. Zalika wa kadhalika akhdhu rabbika idza ataytu zalima, irin kamun da Allah ya yi wa kiri wa tsaye kenan inda suka zama azzalumai. Nan malai suka ce ana yi wa kowace alƙarya wa'azi kenan, ba ce kafira ba, a zalima, cewa ashe ko musulmai ne fa suka yi zalunci irin wannan irin nasu, to ba ku irin kamun da Allah zai musu ma. Saboda haka ya tara kenan a kiyaye kullum a rinka abin da Allah ya ce a yi, a rinka barin abin da Allah ya ce a bari, abin da ya gagara kuma tuba, Allah ya gafara, Allah mana gafara. Dalika inna aslahu alimun shadid. Ko Allah ba shi kamunsa, kar ga Allah yana kaman kana yi Allah bai kama ba, a'a, shi Allah yakan ba da dama, amma ko ba a kubce kamunsa. Azzalimi zai ce ai an kama ni, a'a, Allah yakan ba da dama ne, amma fa in tashi kama zai kan kama, ba a kubce wa kamun subhanahu wata'ala. Saboda haka dai kawai kanka wa'azi, ka bar zalunci shine magani, ka tuba wa Allah, Allah ya gafara, Allah mana gafara gaba ɗaya. Domin shi kamun Allah Allahu Aliyu ne ta ne wato mai zogi ne, shadidin ko mai tsanani ne subhanahu wata'ala. Saboda haka a kiyaye kenan. Zalika man inna fi zalika la'ayatan, Wayannan ummatai da aka karanto mana fa, Allah yana cewa a cikin sa la'ayatan, akwai aya, wato wa'azi ne liman khafa azaba lake, duk wanda ya tsoron azabar lahira to fa an masa wa'azi da wannan kisohi da aka karanto, da aka yi gyara kenan kar abin da ya same su ya same shi. Allah ya kiyaye mu. Azabar lahira, azabar bayan tashin kiyama. Kamar an tambaya, ya Allah, wace rana ce an tashin kiyama? Zalika yawm majmu'un lahun nas, wata rana ce wanda yake kowa sai an taru, kowa zai haɗu a nan, kowa sai ya zo. Ba maki a taron duniya an kira wani ya ba ya samu zuwa ba, wani ya tura wakili, amma taron tashin kiyama kowa sai ya halarta dole. In nan an kira a zuwa yi imani, wani ya yi imani ya ki. In an kira sallah, wani ya amsa ya zo sallah, wani ya ki bai zo ba. To amma ba kiran zuwa tashin kiyama dole ne kowa ya amsa. Yau mai tudda ila shay'in nukur, kowa sai ya amsa ya ji wannan ranar. Saboda haka duk wannan ranar da ake gyarawa, yau tular sara'iri. Zalika yawm majmu'un lahun nas wa zalika yawm mashhudun, kowa sai halarci wannan ranar, kowa sai halarci wannan ranar. Sai dai inna ba da fi na'i wannan fi ja'a fi jahim. In ka yi aiki mai kyau shi kenan, ranar daɗi ne a wajen da inna ba ya fi na'i, wanda duk aiki mai kyau cikin neman Allah ne a wannan ranar. Har ana faɗan cewa wani waliyi yana cewa kai, Allah ya kai mu kiyama, Allah ya kai mu kiyama, shi yana burin kiyaman ta zo. A'a, ranar da Allah zai zo, wa ja'a rabbuka nuru saffan saffan, Allah ka mun daɗi da ai har sai ana ba da tsoro kuma kai ba ko dai ra sai ba ko wata a ai duk wanda yana tsoron zuwa ko ɗan tawaye ne ko mai laifi, ni ko ba ɗayan cikin su ba ne. Saboda haka shi kana kai ƙoƙari ka gyara. Akwai wanda Allah za ka ga yana cewa yana jin daɗin saduwa da Ubangijinsa, akwai wanda ba su da Ubangijinsa. Wa ka ga la jin da ala kenan, to aiki bi ko kenan. Amma sai Allah ya ce faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi rabbihi ahada. Ranar kan kana zuwa kai ne za ka tsaya ko kuma kiyama lokacin gyara don saduwa da Allah ya maka daɗi, kana jin daɗi, kana jin daɗi, kana jin daɗi.
وما نؤخره إلا لأجل معدود.
Wa ma nu'akhiru illa li ajalin ma'dud. Su kafirai suna ga yayin da kiyamun to ta zo mana, yayin da ta zo mana. Allah ya a'a, ai jinkin ranar tashin kiyaman da muke yi ma illa li ajalin ma'dudin, saboda wani lokaci da aka lissafa ne ana jiran lokacin. Akwai wani ba a haife su ba, kuma Allah ya yi ya yi za a haife su. Akwai wanda nan suna nan suna raye, Allah ya rasu shekaru su. Saboda haka Allah ya rubuta lokacin, in lokacin ya zo ya ba makawa, sai dai ba kowa ya mutu shi ne ta shekar kiyamarsa ta tsaya. Kowa ya mutu kiyamarsa ta tsaya. Saboda haka tsaya a gyara kenan. Amma da kila ya mana duk ta saboda ajali wanda aka sa masa lokaci da zai zo. Akwai wani su ba a haife su ba, Allah ya fata ya haife su. Akwai wani su kuma lokacin da bai kare ba sai lokacin ya kare. In lokacin ya kare lokaci ɗaya kawai ya ji kiyama ta tsaya. Ya mutu ko ya mutu, shi kenan kiyama ta tsaya. Shi kenan sai kuma tafiya zuwa ga taron kiyama kenan. Allah ya sa cikin masu rabo a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يوم يأتي لا تخلف نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
Yawma yati la takallama illa bi idnihi wa minhum shaqiyyun wa sa'id. Da aka ce ne ma'dud, cewa akwai ajalin ma'dud, akwai lokacin da aka tsara aka lissafa sai lokacin ya yi yau ma ya ci, idan ranar ba ta zo, kiyama ta zo, to a rannan kan fa fara hadisu illa hamsan, daga an yi shiru ba wanda ya sai magana shekara 50,000 an yi tsit, Ba wanda ya sai magana. Za ta kana sallah biyu ne, ba wanda zai yi magana a lokacin. Sai za ta wasu naka ba a har kuma illa hamsin an yi shiru ɗin a rasa ma ya za a yi. Hadisin manzon Allah yake bayani. Sai Allah ya jefa wa wayansu bayan Allah tunani, haka za a zauna, haka za a zauna, ba za mu duba ne kamun kafa ba, a yi shiru haka, a je a yi zai mana ko wuta ne, a je mu za wuta, je wuta, mu za a janna jaja, saboda tsayuwan ta yi tsayuwa, rana ta zo kusa da kawunan mutane, ko kwanya ta da wani da zafin rana. Wanda manzon Allah ke faɗa hadisin cewa rannan ba wani inuwa in ba inuwa ƙarshe ba, shi ne ita mutum bakwai wanda suka ƙarshe wannan inuwa sallallahu alaihi wa sallam. To in aka je ya ce a je a yi kawo da manyan bayan Allah mana, sai a je a sa annabi Adam alaihi salam a masa kirari, duk wanda gina shi yin nan ba, in ba mala'ika ba ne, in ba dabba ba ne, in ba jini ba ne, ɗansa ne. Ya Adam, ka nemi Allah ma, ka roƙi Allah mana an yi sabi a cikin duk wannan hayin da ake ciki. A ban taɓa ganin Allah ya yi fushi irin yau ba, ban taɓa ganin fushin jalala na Allah irin yau ba, saboda haka ni ma a razana nake. Akwai abin da an ce an yafe, na ci ‘ya'yan itatuwa a aljanna, na tuba an ce an yafe, amma yau irin fushin da na gani har a tada wannan a ce an fasa yafiya, ya ba zan yi magana ba. Sai a wuce wajen annabi Nuhu. Shi ya masa kirari, a masa kirari, a masa kirari, a ni ma tsorace nake. Ina tsoron maganar da na yi da ɗana ɗin nan, Allah ya ce yin maganar me yasa na nemi wannan abu da na neman. To yana neman yawa kan a tada wannan, saboda haka ni ma na ga Allah ya yi kunya, dole ne su irin nasa irin wannan fushi ba. Saboda haka ku ci gaba. Shi ma ya uzuri. Haka za a ga Annabi Ibrahim a ce za kai ana ce masa badaɗin Allah, to ai da hara irin taka, ka yi magana mana. Shi ma ya yi uzuri a yi a ya bi fushi bai taɓa fushi wannan ba. A wuce wajen Annabi Musa. Shi Annabi Musa a masa kirari irin nasu, daman kai tun a duniya ya magana da Allah ne, daman kai sunan ka mai magana da Allah. To ya kai magana mana, kai magana mana mu samu a samu ayi shayi a tashi irin wannan matsayi da ake ciki. A'a, shi ma ya uzuri ya ga Allah ya fi mai taɓa irin wannan ba. A wajen annabi Isa, shi annabi Isa daga an zo wajen ce musu a'a yau fa a wannan fili ba wanda zai yi amfani a wannan lokacin ba annabi Muhammadu ba. To shi kenan gaba ɗaya sai a wajen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan ba zai irin halinsa ba. Saboda sosai sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Saboda hayin da aka shiga na hayin da aka shiga da irin ba irin wannan lokacin ba ne da tawabi zai yi sallallahu alaihi wasallam. Amma da nan da yake hali ya zo ana neman irin wannan lokacin sai ya ce ana laha, ana laha, ana laha, ana laha, ana laha, sallallahu alaihi wasallam. Sai ne, sai ni, sai ni, sai ni sallallahu alaihi wasallam. Sai za ka ji masu suna ce masa wa karkafa kullaha aba'aha wa kallaha bi qawli ana laha in bi zadil wajali sallallahu alaihi wasallam. Assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Alhamdulillah. Shi manzo Allah da kansa a lokaci yake cewa yanzu haka ba zan iya tuna abin da zan faɗa wa Allah a lokacin ba. A lokacin ne Allah zai yi mu wahayin abin da zan faɗa sun yi sujada. Sai a ce masa shikenan da gani goshinka me kake so a yi? A isfa isfa kai ka nemi su an maka ce an ba ka ce so. Saboda haka jama'a wallahi mu gode wa Allah. Wallahi mu gode wa yawan ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rena jahil mana ƙasar babban bala'i. Kaji musulmi mai sallah, mai sallah, wai amma yana cewa wa annabi ne ce so ba. Wai musulmi mai sallah, wai da Allah me ya bamban kafiri ko wanda baya sallah? In dai mutum irin mu annabi sallallahu alaihi wasallam, to wai duk hadisi cikin hadisan da yake faɗan nan yake dubi da kansa yana cewa inna shafa'ati li ahli kaba'ir min ummati sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan a Qur'ani ne yake cewa asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. Shi manzo da kansa yake cewa Wannan wani matsayi ne a ranar tashin kiyama. Ina roƙon duk wanda ya yi sallah ya roƙa min wannan matsayin, duk wanda ya roƙa min wannan matsayin zan fito ga lahira. Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mai da hankali, ko da yake dai Allah ya saka wa shugaban mu da alheri, musamman shi Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri. Ya girgije abubuwan gaba ɗaya, ya ɗaga sama. Duk mai rabo ya gane ƙarya ake, duk mai rabo ya gane wannan maganar ƙarya suke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah da yake cewa Sayyidina Usmanu ma zai ceci mutanen da yawan su ya kai yawan gashin tumakin da mutu rai. Sayyidina Usmanu ba manzon Allah da kansa ba. In baka san wai ana faɗan wannan ƙabilan tumakinsu suna da yawan gashi ne. To in baka san wannan ƙabilan mai tumaki mai yawan gashi ba, ka kaddara ya tunkiyan gidanku. Da Allah a ce maka wane ne ceci mutane sun kai yawan gashin tunkiyan gidanku, mutum nawa kenan? Ba wancan masu yawan gashin, a yi misali da tunkiyan gidanku. A ce wane, in manzon Allah ya faɗa sadiqin mazlum, in ya ba tashi. Daga ya faɗa shi kenan, an yi tam a kai, Allah ya yarda kenan. To sai na Usman ko kenan, wanda shi duk abin da ya samu ya samu ne a lokacin Annabi Muhammad. To ina ga shi Annabi Muhammad da kansa kenan sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kenan mu suna gaya mana duk wanda ke yana inkarin ceto, to Allah ya rubuta ba za a masa ba ne. Shi dai ba za a masa ba. Wallahi ba ta hikaya ko daɗin ne ko daɗin ne ta babu. Ko daɗin ne ta babu. Cikin wannan masu cewa ba a ceton, ba a ceton, ya je nan ƙasar Niger, wani gari yana ciki yana irin wannan maganganun nasa. Sai Allah ya tada wani yaro ɗan saurayi haka, sai ya ce da malam, ina da tambaya, amma kai haƙuri, dan maka tambayan ta mutu yara ne ba malami ba, kai haƙuri. Sai ya malam ya tsammanin maganar da zai ji, eh haka ake so a tambaya ni ya da ke ya ce min tambaya. Sai ga malam yanzu muƙaddara ba ka ce kana faɗan manzo abu ya ce so ba, to yanzu muƙaddara an je lahira, ko muƙaddara Allah ya ba manzon Allah ya yi ceto, kana so cece ka? Wannan tambayan da yawa wancan mai hana ce mai ba cikin kenan. Yace malam muƙaddara fa ba zai iya muƙaddara an je lahira. Kuma a lahiran muƙaddara Allah ya ba manzon Allah ya yi ceto. Kana so ya sa ka cikin list wanda zai ceta? Wallahi sai ce baya so. Don ka san cewa shakawa ce kawai, ƙiyayyar manzon Allah ne kai ba mutu ake nuna ba. Allah ya Allah mana roƙon ka ceton manzon Allah. Allah ka hawo ceton manzon Allah. Da ka ga manzon Allah ki zaɓe mutum manzon Allah ko da ko. Hakan Allah yake yawma yati la tukallimu nafsun illa bi idnihi. Da izinin Allah, dole da aka yake son da izinin Allah ne ya ga san za illa man azina lahu rahmanu wa radiya lahu qawlan. Ce su akwai ba ma sai an kai kan kaman manya irin wayannan ba. Kanzul amali wani malami ne ya tara hadisai rigar kanzul amal na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ciki ya kawo wannan hikayar, yake cewa wani mutum biyu sun yi tafiya a lokacin a wato sun yi tafiya tare, suna cikin tafiya sai guzurin ɗayan su ya ƙare, ɗayan ya shiga halin kakalika wanda guzurin su ya ƙare. Allah ya sa ɗan uwansa na da shi, sai ya rabu da Allah ka taimaka mini mana, ka ba ni ruwa in sha kar in halaka. Ya ce a'a, kar mu shanye ruwan da yi da mu halaka, da ai ga biyu wanda ya yawa ɗaya. Ya hana. Dan ne sai ya tausaya masa sai ya ba shi. Sai suka aka tsalle sai kuma alhamdulillah aka je wajen da tare zuwa ba tare da kowansu an rasa shi ba. Allah da ikonsa, manzon Allah zai sai kiyama ta tsaya.
Da kiyama ta tsaya, ashe shi mai ruwan nan wanda ya ba da ruwa ga wannan, ashe yana da ayyuka marasa kyau. An kama shi ana shirin masa azaba. Sai ya ga wanda shi kuma ya ba shi ruwan nan ya sha, ya ga cikin halin kirki, cewa ya shi ya cikin masu taimako. Sai ya kama rigansa, ya kama shi. Ya ce, kana so ranar wahalan kishin ruwan nan? Ya ce, na tuna. To irin abin da ya same wannan bawan Allah, sai ya dubi wajen Ubangiji, ya Ubangiji, ka san wannan bawan Allah da nan ya mini, ni ma ka bani dama yau in masa. Aka ce, je ka, an baka ceton sa. Allah ya saka shi da alheri. Mutum ya je lahira, an gwada ayyukansa, an gama gwada ayyukansa, ayyukan sun yi daidai, mara kyau da mai kyau. Ana neman mai kyau ɗaya a ɗora ya rinjaya sai ya je aljanna. Allah cikin hikimarsa sai ce ka je nema mana, ba zai iya kawo da za ka mun dala ɗaya, ba zai wanda iya ba ka kawo ɗora. Ya bi ko a'a, abin da kai ka san wanda yake ciki, mu ba aura ba ne sun namu mu aka yake. Sai ya samu wani shi kuma zai da komai sai mai ɗayan mutum guda ɗaya. Sai ya ce, ya faɗa masa, in ce to, ni ne ga da dukkan tarin ayyukan kaga irin su. Mai kyan ɗaya ce, maimakon a yi biyu babu, je ka kai ɗaukin mai kyan ka za ka wuce, ni kuma ga abin da Allah zai yi. Sai ya ɗauki ɗayan ya ɗora, haka masa misalin shi kenan, an sallame shi shi aljanna, amma an ba shi ceton mutum ɗaya. Sai ya dawo wajen wannan na ita zo ka zo ya faɗo ka zo mu ne ka ji. Saboda haka a baro malamai aikinsu, a baro malamai aikinsu. Dole Qur'ani in baka karɓe shi wajen malamansa ba, dole mutum ba zai fahimce shi ba. Tunda kamar su irin musalli na Qur'ani akwai su. Allah ne yake cewa azaba ta tabbata masu sallah. Kaga in ka ga ma da a ka karanta gaban zai maka gane yanzu ake magana ba duk musalla ake magana ba. Saboda Qur'anin kan ma akwai nasikh wal mansukh. Saboda da in ba ga wajen malamai ba, wa zai zama da kai wanda aka yi da wanda yake aiki? Saboda haka dole ne kai wata kalma ce ma, misali yanzu jaddu a larabci, me jaddu? Me jaddu? To ga innahu ta'ala jaddu rabbina. To Allah da kaka kenan. Amma jaddu, me jaddu larabci? Amma kuma Allah ya ce innahu ta'ala jaddu rabbina. Kar dole ne sai ka gane haka wannan jaddu ne girma ne, ba na da ake magana ba. Malam ne ya wannan bayanin, ba Qur'ani ba. Dole kuma ake kenan, dole ne a koma wajen malaman Qur'ani wanda suka san shi. Kuma da su mana bayani, Allah ya saka mu da alheri. Haka hadisan dole ya koma wajen malamin hadisi, ba kawai da ka mai ba kai ta ba. Dole ka koma wajen ilmin sahabbai da kansu. Sai sun nemi bayani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ai sai ga ban balle kenan. Wata ran da aka yaƙin wani ne aka raba ganima, wani saurayi sai ya ɗauki baitoci yana cewa, kai, ni ne wannan rabo da aka yi ban ji daɗi ba, ni ne wannan rabo da aka yi ban ji daɗi ba, da aka ba wani abin da suna ban ji daɗi ba. Sai manzon Allah ya ce a yanke mun harshen mai maganar nan. Da ina irin ka ne sai mu kama shi mu danne mu ja harshe mu yanke, don manzon Allah haka yake a yanke ma ce maganar nan. Amma yake da yake sahabbansa ne sun saba da jin maganar sa, in yi umarni sun san irin mutum da ya bayar. Ka san me suka yi? Sai suka cika ta masa akan abin da ba a bashi na wancan saurayi da yake magana ba. Ba yanke harshen ba, ba yanke harshen ba. Abin da yake cewa shi ne an sani wancan wanda aka yi abin da ya ji tunawa a wajen fama na fi shi ƙoƙari, amma kuma a zo da ganima a ce na sha ina ni ban ji daɗin wannan ba. Sai manzo Allah ta yanke mu harshen sa.
Da ni irin ta ne sai mu kama shi mu danne mu ji harshe mu yanke. Amma da yake sahabbansa ne sun saba jin umarninsa, sun san me yake nufi. Sai suka cika ta masa abin labari wani suka don wancan wanda aka ba ɗan uwansa. Ba yan jariyan ba. Saboda da dole kenan dole a koma wajen malamai su mana bayani ne Allah yake ne yanzu Allah yake nufi. Addini ya fi ƙarfin wasa. Illa bi izni. Sannan ka sai ranar kiyama ta zo ba mai magana sai wanda Allah ya masa izinin magana ya kaɗai zai magana. Wanda za a fara masa izinin magana ne Muhammad. Shi ne mai gaba ta izini sallallahu alaihi wa sallam. Daga baya kenan a koma kuma ana ceto, ana ceto, ana ceto, ana ceto, ana ceto, kowa da gwadon ƙarfinsa. Har a gama sai Allah ce yanzu kan sauranawa da kansu subhanahu wa ta'ala. Ya ce a je cikin wuta a duba duk wanda aka samu aikin alheri ko da kaman ƙwayan zarra ne abin da ke kai aljanna. Shi ne gaba ayar da su karanta mana.
وأما
Fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Dan an je lahira ne mutum biyu ne. A nan duniya akwai sukati. A nan duniya akwai sukati. Amma lahira gida biyu ne, ba na ukun sa. Misali nan ba ka da gida ka ce Allah ba ni zo gidan ka yi sukati. Ko ba ni shagon ka ninka kwana. Ko ba ni wani ƙofa gidan ka in ringa kusa yana kwana. Duk ayi, amma in an je lahira gida biyu ne kai da gidan aljanna sai gidan wuta. Inna la zalimina yi wa inna fujjara fi jahim. To shine nan Allah yake cewa fa minhum shaqiyyun wa sa'id. Nan aka taru, in wanda aka yi taron nan ranar da kiyama aka taron nan ranar in ta zo mutum iri biyu ne ka a ranar, daga mai rabo sai shaqi mara rabo. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye cikin masu rabo, Allah ya kiyaye cikin marasa rabo.
وأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Wa amma al-fa'il shaku fi nari lahum fiha zafirun wa shahiq. To sai aka fara da su marasa rabo, wato an kawo can da aka ce faminhum shaqiyyun wa sa'id, da za ka fara da su marasa rabo. Amma ya shaku su kan wayannan suka na marasa rabo, menene sakamakon sun su a lahira? Ai rafin ne su kan fa wuta za a sa su, Allah ya kiyaye mu. Ma za mani samawa ta yi fiya, kuma ya sa su wutan nan ba fita har abada. Ma da wani samawa ta rabu gurgudun matukan saman da sammai da ƙasai suna nan. Wato wannan da yake malamai suna cewa su larab Qur'ani ba larabe ne, da aka yi sauka zai bi ta kan harshen larabawa. Larabawan su hau faɗa abin da irin har abadan nan, amma da da yake ya ga Allah zai ya ga sama ya mutu, wani abu ya yi sabon can ba ta kare ba kenan. Sai ka to in dai abu kaza ba zan yi shi ba har abada, sai ce marasa ta rabu da ruwa ya kawo irin wannan. Wani sa suka ce a'a, ai sammai ɗin da ƙasan wayannan ne za a canja, za a kawo na lahira. Sai na lahira in sun zo su kan kuma da roma ne, da roma ƴan aljanna a aljanna, da roma ƴan wuta a wuta. Saboda haka wa'ancan ake magana kenan na su yau zai zuwa mai zo samawa a wajen ya zuka har dan da ta ya za a rufe wannan kasai sannan da kai za a rufe a kawo sabbi. To wannan sabbin ne da za a shiga aljanna a cikin su, a shiga ko wuta a cikin su. To wani da ya yi ya zama a cikin wuta gurgudun daɗewan wayannan samman da kasan. Ba da ga illa ma sha rabbuk, sai dai abin da Allah kuma ya ga dama. Wai ga subhanahu wa ta'ala kar ka je na cewa kayan ga a ikon sa ne sai wanda ya ga dama ga subhanahu wa ta'ala.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Abu ne don ya da su da shahid cewa su ɗan wutan nan in sun shiga wutan sai su ta iyo, su ta iyo, su yi ta shashsheka a cikin wutar saboda zafin azaban Allah.
Kuma suna cikin wannan hali ya ce ya da su rabbu illa ma sha rabbu, har lokacin iya gudu abin da Allah ya ga dama. Inna rabbaka da yake Ubangiji ka fa ayu ma yuridu, me yin abin da ya ga dama ne, ba la yasa amma ya fal, ba a tambayar don me yake ga subhanahu wa ta'ala. Shi maganan wuta da aljanna, Allah yana faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi cewa da ya halittarsa ya ba kashe biyu, ya ce wayannan yan wuta ne ba ruwana, wayannan aljanna ne ba ruwana. Da ya ga dama in an je lahiran ma sai ya zo ya sa wayannan a wuta ba ruwansa, ya sa wayannan aljanna ba ruwansa, kayansa ne, wa ke yi tambaye shi. Shehu mu Allah ta kawo alheri yake misalin cewa kamar kai ne da kajinka a kurki, ka ɗauko ɗaya kace a ji a yanka, ka ɗauko ɗaya kace wannan abu ta yi ɗori, wa zai tambaye ka? Me yasa wancan me ta maka kace a yanka, wancan kuma me ta maka na alayhi kace a wata yi ɗori? A ganin daman ka ne, kayan ka ne. Da Allah ko tsinin gashi ko jikin ka kai sai nisba ne an mallaka maka sai yanda ya gida ba ta zo. Balle Allah badi samawati wal ardi. In an ce bada'a, wato abin da mutum zai yi shi ba ma ya kalla wani waje ya koya ya gani ba, a shi yake ko kayan ko kayan Allah kenan. To balle shi a je in ya ga dama zai so yayin da yake so, amma saboda hikimarsa, wancan mashi'a kenan. Amma kuma sai ya kawo hikima kuma sai ya aiko annabawa su maka wa'azi, wanda ya bi shi ya tsira, wanda ya bi shi ya ki shiga aljanna ya faɗa a wuta. Manzo sallam wata akan mimbari yake kullu ummati la yadkhulu illa man aba. Duk al'umma na kowa zai shiga aljanna sai wanda ya ki. Suka ce ya sulawa zai ki shiga aljanna kuma? Yace man ata'ani da aljanna wa man asani faqad aba. Duk wanda ya yi biyayya ya shiga aljanna an gama. Duk wanda kuma ya ki biyayya wannan shi ya shiga aljanna, to ya ga ya kan yi shi kenan. Saboda haka ya baka fa'ali ma yuridu. Allah ne abin da ya ga dama ne, ba a tambayar sa me yasa dan me kaza yi kaza subhanahu wata'ala, ganin daman sa ne, shi a sani subhanahu wata'ala. Amma ya kawo kuma cikin hikimarsa ya aiko annabawa, maza kai ka ji annabin da Allah ya aiko maka, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Mu yi abin da yake mu yi, mu abin da yake mu bari don mu samu mu tsira. Allah ya samu cikin masu tsira.
فأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك، إن ربك فعال إن
عطاء غير مجنون.
عطاء
عطاء غير مجنون.
عطاء غير مجذوذ.
وأما السيد في الجنة كاجيا ما دام إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ. To su masu rabo fa, wanda su suka zama masu hannun dama kenan, wanda suka rabauta, su kuma sun an je lahira irin jannati, su kan ɗan aljanna ne, su ma khalidina fiha, su ma yau da yau sun aljannan nan ma da mu samawati wal ardi, gwaggwadon dawwaman sammai da ƙasai, ma rasa rabbu illa ma sha rabbuka, sai dai iya abin da Allah ya ga dama. Dan wani zuma nan suna cewa da ake kawo illa ma sha rabbuka nan, wato abin da aka faɗa na azaban da Allah zai musu, to akwai ƙari ma ba kawai abin da wannan ba, akwai wani ƙarin da wanda Allah ya ga dama zai ƙara musu in ya ga dama. Su ma haka yan aljannan nan akwai ƙari na jin daɗin da Allah zai ƙara musu in ya dama, saboda lillazina ahsanu husna wa ziyada. Su wanda suka aikata aiki mai kyau, Allah zai saka musu mai kyau kuma da ƙari. Ina baka a ɗayan gana majus, wannan kyauta ne daga Allah, bayarwa ne daga Allah subhanahu wataala. Wani kyauta ne wanda Allah zai yi yana aljanna wanda yake ba yankewa. Kenan in Allah ya sa mutum a wuta ma adalcinsa ne, in ya sa mutum a aljanna kuma kyautansa ne subhanahu wataala, falalansa ne.
Allah ya kawo cikin falalan ka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Fa ya yi ma da haulai ana ga ran da Allah mu da nasiban da manqus. To an dawo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da al'ummarsa. Daman da yake ana karanta kissoshin ne don su al'umman manzon Allah masu ji a musu wa'azi wa'inda suka saba wa annaba da irin kamun da Allah yake musu. To kai sai saba annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah a karanta masa don an nuna ya kwanta irin duk abin da ake masa an yi wa annabawa kafin shi sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu ma da haulai ya Rasulullahi, kai ka wata cikin shakka irin wannan su wa'annan mutanenka abin da suke bauta wannan abun banza ne, ba addini ne zai cewa suna kan addini na Ibrahim, ƙarya suke yi. Annabi Ibrahim ba muke shi ba ne. Wa ma kan ya muke shi ne. Sai da haka sai da cikin shakka abin da suke cewa addinin su addinin ƙarya ne, ba wani la ta wala ba abin da suke yin kawai suna kwaikwayon abin da iyayen suka bauta suke zuwa suke bauta musu. Wa inna lamafun nasiban ghayr manqus. Amma wallahi kaka damu, za mu saka musu yi abin da ake sakawa a ranar tashin kiyaman aikin da suke yi mara kyau nan da irin za mu saka musu, ba za mu rage musu a wajen sakawa ba.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبد فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل فإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لأملأن ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنه لقضي بينهم وإنه لفي شك منه مريب.
Haƙojiya bai. ولقد آتينا موسى كتابا فاختلف فيه ولقد بين ذكر من مريب. Ya rasu an karanta a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kai ya zama cikin shakka cikin abin da wanda ya bauta wa wani Allah cewa addinin ƙarya ne, Allah bai taɓa umarni a bauta wa wani sa subhanahu wa ta'ala. Kuma da suke ƙaryata manzon Allah suna ƙaryata littafin da Allah ya koyi da shi, shi ma wannan ba farau ba ne. Ai Allah ya aiko Annabi Musa, Annabi Musa ma su shi ma sun ƙaryata shi. Wala qad atayna Musa kitaba faqtulifa fihi. Mun ba Annabi Musa at-taura sai muka yi saɓani a cikinsa cewa wayansu suka yi imani da shi, wayansu suka kafirce masa. Wanda zargi ne duka ai ba don Allah ya riga ya rubuta cewa kowane abu kiyamar sai lokacin sa ya zo ne za a je a taru a can a yi shari'a wa kowa da abin da aikata ba. Ai da tun lokacin suka saba wa Annabi Musa nan, daga lokacin sai Allah ya yi hukunci gaba ɗaya a kansu da gajiya bainahu, sai Allah ya yanke hukunci tsakanin su. Wa inna la fi shakkin min mubin. A su dai suna cikin shakka ne, suna cikin wato shakka, sun shakka murid ma a larabci ya da yin ake fassara shi, amma yanzu ma sai ake shakka ne, zato da shakka duka. A shi a wato in an ce yaqini, Abin da ya zama ɗaya kenan. To idan aka yi haka ya zama wato abin da ake so yaƙini wanda ba shakka a cikin kenan. To in aka raba aka yi haka, to shi wannan ya zama shakku, wannan ya zama zannu. Shi zannu ya fi shakku, shakku kuma ya kasa zannu. A ainihin da shakku min murid, sai suna shakka a cikin, ko kuma bayan Allah ya ba su attauran da aka yi Annabi Musa, da Annabi Musa sai suka yi saɓani cikin attauran, ya zama ita kanta attauran wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Da yake daman ita attaura ba ta da garanti wajen Allah kamar Alƙur'ani. Shi Qur'ani Allah yake inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wato Allah ya sauka da shi da kuma ya kiyaye shi. Amma ita taura to Allah ya ɗora wa kiwon haddace a taura, da aka so ya yi in ba su kiyaye ta ba, wannan da amma da shi ba ya shi to Allah zai kiyaye. Da aka sai shi suna ƙarawa, suna ragewa, suna ƙarawa, suna ragewa, sai zama suna suka taura masu a cikin shakka ne masu ba su da a cikin ta.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
Wa in kuna yusuf rabbuka a'malahum inna ma ya'maluna kabir. In an je tashin kiyama, wa in kullum kowa cikin abubuwan da aka lissafo nan tun farkon Bakara, wato akwai muminai wanda suka amsa kiran Allah, akwai kafirai wanda ya ce suka ki amsa kiran Allah, akwai wanda ya nuna fili ya amsa amma sai ƙarya yake bai amsa ba, munafiki. Da an je lahira kowa sun ukun nan, wa in kullum lama la yuzana rabbuka a'malahum, kowa Allah zai saka masa da irin aikinsa. Shi mumini a saka masa da imanin da ya aikata ayyukan da ya a biya shi da shi. Sai malamai suka ce, to ya kuma shin dawwama da yake yi a aljanna aikinsa ne zai dawwamar da shi a aljanna? In an ce aikinsa ya ja an kai shi aljanna, to ai dawwamansa a aljanna shi inda aikin ne zai biya, wata ran aikin zai ƙare sai a ce ya shiga kenan. Misali kamar ka kama haya, ka ba da kuɗin hayan misali ko na shekara 5 misali, sai fa a misali wata ran za a kai shekara 5 sun ƙare, kuɗin da sun ƙare suka fita kenan. A wani ka ce a abin da zai dawo masa zuwa aljanna imanin su, aikin zai kai su aljanna, amma imanin yake cewa ba su da wanda suke tunanin na fasa imanin nan, to lalle da wani imanin su shi ne zai masa zuwa aljanna kenan. Shi ma kafin irin wannan ne kenan, aikin zai kai su wuta, amma tun da ya kaikashe ya ƙi barin kafirci, to nan ne zai dawo da shi a wuta kenan. Wai bila sanna wa buka amalan, sai ma kai ya saka da irin aikinsa, aka sha munafiki a saka wa da irin aikinsa. Shi kam a nan duniya ana ce yana tsakanin kafirai da musulmai, to amma in an je lahira abin da Allah ya ce shi kan munafiki za a sa shi ne ma can can kasan kafiran ba. Allah ya kiyaye mu. Wa in ka ga muka aw in wa wala khabir, ya Allah subhanahu wa ta'ala kabir ma ya maluna, yana sayan abin da suke aikatawa, ya koyi saka wa kowa da aikin da yi.
فاستقم
Allah ya gyara mana ayyukan mu.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Cewa wato suratul hudin ta sa ni farin gashi. Manzon Allah akwai furfura a kansa da gemunsa sallallahu alaihi wasallam. To shi ne yake cewa shi baki hudun wa akwatuwa, wato huɗu suratul hudin da yan uwanta sun yi tsakanin wannan furfura. To ma suke cewa wannan ayan ita manzon Allah yake nufi. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Ka tsaya daidai inda Allah ya umurce ka. Ba kurin sa yake shi kan ba magana.
Sallallahu alaihi wasallam. Ai shi da kansa yake cewa wai ni da alƙafin billahi na fi ku tsoron Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe ba shi kansa yake ji ba, wa man ta'a hakan ne damuwarsa. Wanda suka yi imani suka ji shi nan su ne damuwarsa. Su ma Allah ya ce su tsaya daidai ni ɗin da Allah ya ce su. To kullum ne ƙoƙarin manzon Allah idan an tsaya daidai ɗin an yi yanda Allah ya ce a yi, to wani mutum har ya sa ya yi ba jin wannan hankali ruwa sallallahu alaihi wasallam. Sai mana misalin sa mai ƙaramar mota in ya je kwana sai ya kika sai ya shiga mota mai trailer ba. Wani mai ƙaramar mota ya shiga yana sai shiga ko mai trailer ba. Sai ya duba ya duba nan me yasa taragon da ya ɗauko. To manzon Allah shi ne annabin zamanin har tashin duniya. Saboda haka yana tunani ya za a yi ya kowa ya tsira. Kowa manzon Allah ba ya son kowa ya shiga wuta. Sai yake kowa ya tsira sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi kowa ya tsira shi ne ya mai har ya ruwa sallallahu alaihi wasallam. Ga shi ba ya son wahala kuma. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Duk abin da zai haɗa ku yana masa girma da sannan sallallahu alaihi wasallam. Hadisin alaikum ko ya zo samu rana ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani abin da kai bai sai ya bari ba yana so ya yi amma sai ya bari wai kar in yana yi al'umma su soya Allah ya ga suna ya faranta. Don da bar shi a nafila wanda ya samu lada wanda ya yi oho ba ya kama shi a cikin farilla ba sallallahu alaihi wasallam. Sai da Aisha daga manzon Allah yana kuma da sallan walaha ni ina yi amma shi ba ya yi. Wai yana tsoron kai rinka yi Allah ya faranta ta a zo a kasa yi a kama to don da yi ba wanda ya gani na ba a biya shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wani sahabi cikin azumi ya kwana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya gida manzon Allah ya tashi ya yi tahajjudi sai ya bi shi. Da ya yi yawa sai ba da labari. Da dai na biyu aka taru a masallaci manzon Allah ya fito aka yi sallah kamar jiya. Ai daga yawa duk gari aka samu labari. Ai manzon Allah ya yi sallah da koyar jiya masu daɗi a masallaci. Dare ne aka zo aka cikin masallaci makin. Ana jiran manzon Allah ya fito a yi sallah. Irin na jiya sai bai fito ba. Aka jira aka jira bai fito ba har lokacin so aka waje. Da aka ga sallar asuba ya jira ga sallar asuba. Sai ya ce kun taru ko? Kuna yin so mu yi sallah ko? Suka ce eh ya sai mu tafi ba. Yace da wannan nake fitowa. Saboda ina jin tsoron kar in fito mu rinƙa yi Allah ya ga cewa kuna son ya ce ya wajabta a samu wasu masu rauni su su kasa wanda ya Allah ya biya shi wanda ya zai wanda ya ba a kawo shi ba. Hadisin alaikum sallallahu alaihi wasallam. To shi wato tawagar da ya ɗauka ɗin sai ɗauko ne shi ne yana so yanke da su sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Wataran ya sa aljanna ba ya tayi ba hukuma. Wani sahabi na kusa sai ya ce ya sallah ka nemi ƙari kuma ya ce mun gode Allah. Tabbatan Allah ɗaya ma wa ya san iyakansa da haka fata uku mun gode Allah. Wannan Allah ke. Shi sun ce ki kowa ya tsira sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mu gode wa Allah. Duk wanda ya same shi a irin wannan zano ya gode wa Allah. Allah ya kawo shi zamani na jin kai. Tsakaninka da Allah kawai kace na kuma shi kenan Allah ya maka gafara. Subhanahu wa ta'ala da zamanin manzo Allah Annabi rahama ne sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana gafara. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana imanin mu. Na.
Sai tambaya.
To.
A samu ya ce sun jiya wani yake tambaya cikin tambayoyinsa guda biyu.
Na.
Wani yana neman hukuncin wacce tafiya ta kama shi mai tsawo wanda ta kai irin yana tafiya har za a iya kwana wani yana iya shan ruwa da azumi.
Na. Na. A ai daman Allah ya riga ba wa matafiyi ruksa ya sha ruwa. Matafiyi an ba shi ruksa in zai tafi ya tafi tafiyar kasir masabar kasirin. Wato shi ne mil 48, kilomita 72.
In dai za ka yi tafiyan da ta kai kilo 72, mil 48 kenan, an ba ka dama ka ajiye azumi ka sha ruwa. Amma malaman duka suka ce yin azumi ya fi shan ruwa. Kamar yadda aka ba ka dama ka yi kasu, nan suka ce yin kasu ya fi cikawa. Saboda wancan kasu shi ka san mazanen hikiman wannan suka ce kasu ba biya. Amma shi azumi sai ka sha wajen tafiya za ka dawo ka biya. Lokacin da ya yi azumi cikin jama'a ya fi sauƙi ka yi wajen biya ka kada ka sha wahala. Sai za ka yi za a amma za ka sha wahala ka sha ruwa ba komai, amma za ka biya ɗaya bayan azumi. Duk azumin da ka sha a wajen tafiya, ko ɗaya ne ko biyu ne, to bayan sallah za ka biya wani azumin da ka sha.
Kuma Allah sai tambayar su ta biyu da magana kanta ba.
Na.
To yana tambaya wai ya ji yana cewa wai addinin musulunci yanzu kame kame ne, wai ba tabbas.
Addinin musulunci kame kame ne ba tabbas a wajen su kenan. A wajen su kenan. Ai kowa irin zuciyarsa yake kallon abubuwa. Saboda haka a wajen su ne yake jin haka. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake al'umma ta taraktukum ala mahajjatin bayda lailuha ka nahariha la yazigu illa hali. Kina zo ba kan wani gobe mai fari zai ko dare ko rana baya sa wannan gobe ya tsira. Ko baya mai karkar gashi nan, ko bai mai karkar gashi nan, duk wanda ya sake wannan gobe ya bar shi, daman halakacce ne. Saboda haka addinin musulunci na nan, na nan, na nan, alhamdulillah. Kullum ma sai ƙara gaba gaba yake yi, mun gode da Allah. Ko jiya, ko shekaran da akwai wanda ya musulunta. Jiya ma akwai wanda ya musulunta. Ko da akwai jiya ma akwai. Kullum da ba addinin musulunci yake yi. Sai ba Abdullahi wani ya je wani gari ta mai mutum sama da 4,000 suka musulunta a zama ɗaya. Mutum sama da 4,000 suka musulunta a zama ɗaya a garin Tamale a Ghana. Yanzu haka wannan yana a rubuce a gidan tarihi cewa ba a taɓa samun mutum da ya ga mutum ɗaya a lokaci ɗaya ya wanda dubu a lokacin sai ya gani. Radiyallahu anhu. Har ma Shehu Hadi Maulid Fal wanda yake Fatih Afirkiya da shi ake tafiya. Da aka dawo masauki shi yake ɗansa sai ya Tijjani na gyara rubuta wannan ɗan Shehu Hadi sai ya da rubuta masallacin nan shi na gyara rubuta wannan magana zan faɗa. Yake ga baban sa Shehu Hadi tare da shi aka yi wannan tafiyan zuwa Tamale. Da aka dawo masauki Shehu Hadi ya ce a ka ga abin da manzon Allah ya nema da suka bi mu ga shi Allah ya ba mu cikin sauƙi. Manzon Allah ya ce wa min ta'awu fatinan naka ta la ilaha illallah. Akwai da Allah sai ya kuma shi kadan ta lokacin, amma ga yanzu duk sai Allah ya ba mu. Kaga wannan sai yake laular iyali ma rajana, laular iyali ma rajana, ba don mun iyali a kaula ba da ba maganar koma a kaula. Mun ta wajen aiki kenan. Waɗannan mutane mu gyara su, mu koya musu addini, sannan mu koya musu ɗabi'a, wannan mu ƙara musu addini a haka. Saboda haka shi ne wanda ya yi sai ya kame kame a wajen sharar lafiya nan wajen masu shi Allah ya saka musu alheri. A tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne manzon Allah ya yi nisa, amma akwai bayan Allah da akwai wani bawan Allah da ya furta cewa da zai kada idonsa ya mayar da zaman manzon Allah ba, da ya ɗauka zuwa mummuni ba. A cikin sanyoyin Shehu Tijjani akwai wanda yake duk bayan awa ne sai ya ga manzon Allah. Da wani bai mace ba kuru da kuru duk bayan awa da sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka daman su irin wannan sun san maganar daman suna can imani da ne suke wannan gani. Sai da in ga manzon Allah da yin manzon Allah ma sai ya za a yi. Ruwa da ba zai gane ba ko? Ka san misalin da Allah ya saka mana mu da alheri yau Alhaji. Yayin mu Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa yarda.
Da rahama albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake wani misali, wani yaro ne ƙarami, an yi taron siyasa a gari, shi ya saba ne ga taro a gari idi ne, sai da mai baba, baba da idi ne na kana wasa wasa a gari, ya idi ne baba. Baba ce a yan siyasa ne suka yi taro. Baba da menene siyasa kuma? Siyasa wani abu ne na ake neman mulki da shi. Baba, me mulki kuma? Mulki wani abu ne mai daɗi. Ba wani daɗi kamar biskit, kamar minti, kamar chocolate, ko kan da ba daɗi, ko ba haka ba ne? Da Allah, wani bayani ne baban ya kasa ko shi ne ba zai gane bayanin ba? Yau ne gane bayani ne. To duk wanda da a wannan garin manzon Allah bai ga imani ko bai zo ba. Amma har da kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani bayan da shi yake zuwa, Allah ya saka shi da ne ya kara masa lafiya. Yake cewa wai kamar mutum ne a ƙauye ya da ƙyar ya rage faran yau ya ta wannan gobe, sai aka ce gidan gari ai su wani su wani su da manya yanzu a gari. Ya nemi kuɗin bashin mota ya shigo gari, yana shigowa sai ya ga wata mota ana yawo da ita. Jama'a, ga wannan mota, jiya tana da tsada miliyan 10, amma yau an karya miliyan 6. Da shi ake. Bari in maimaita. Ya haɗa tafanin jiya da kyar, ya haɗa mai da kyar, ya ta wannan gobe, sai aka ba shi ya je gari, har zuwa ga mutum gari suwa da suwa ya zuwa ga masa. Ya ɗauko bashin kuɗin mota ya gari, yana shigowa sai ga ana yawo da ta mota. Jama'a, ga wannan mota, jiya tana tsada miliyan 10 ne, amma yau an karya miliyan 6, akwai mai saya? Da shi ake. Zai ga wannan ya to mutumin da yake ganin siyasa ta fi sallanta, ina ne gane maganar ganin manzon Allah? Mutumin da yake maganar siyasa ta fi sallansa, ina ake gane maganar ganin manzon Allah ya gane wannan magana? Ba zai iya ganewa ba. Ma annabi Muhammadu har da wanda gobe Allah zai sa, Allah sa mu gan shi, Allah sa mu gan shi, Allah sa mu gan shi. Saboda haka abin sun ki lafiya lau. Akwai waɗanda ɗan sayyidina Shehu Abdul Qadir Jilani yake hatta auren farko bai yi ba sai da mutumin da Allah. Auren sa na farko bai yi ba sai da sannan annabi sai sannan ya auren. Saboda akwai abubuwan da yake bayan Allah sai sun ga manzon Allah sun tambaye shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mun gode wa Allah. Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya saka shi mu da alheri, Allah ya saka shi Allah ya yi tsoron mu za ku mu jiza kun ga irin abu da yake da mu yanzu yayi ne yayi ne yayi zama gawayi. Dama an ce ba iya mai da musulmi kafiri da take. Wani misali da kamar gawa ko ne ana bugawa ana bugawa ya yi sallah sai nan zai akwai wani lokacin taushi gaba da kuma go, amma in ana jin gawa yin dokin ana jin ta nesa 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 da inda aka bugawa zai wa bai sai ya kuma to in dai mutum da mai tarin al'umma musulmin da suke ne mai zube ya zuba na yaro yake na imani sai ya ga ya sai ma ana kama zubi sani ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imani, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin, Allah ya saka mu da alheri, sai mu Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ja na bayan sa, Allah ya kara ƙarfin jiki da nasara, albarkatun manzon sallallahu alaihi wasallam, albarkatun albarkatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan azumi da Allah ne ne samu a ciki, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin albarkatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓi ibadun mu, Allah ya karɓi azumin mu albarkatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kin Allah ya kiyaye mana imanin mu albarkatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa da wanda ne Allah ya mana ya kana mu, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya kara musu lafiya, duka ne ya kuma Allah ya ba mu wannan kuma Allah ya kiyaye mu albarkatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idan kana mustaqim sallallahu alaihi wa sallam wa sallam. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله وصحبه وسلم على أكبر من دار. آمين. الحمد لله. السلام عليكم.